Kun tabbata marasa adalci, hukumar tace fina-finai, cewan Aminu J Town. Inda ya kawo magana akan Ashiru Mai Wushirya, abin da ya faru da shi a kwanakin baya, shi da 'yar guda ɗaya, yana bidiyo yana taɓa ta, yana wato ainihin wasu abubuwa da ba su dace ba. Ƙungiyar kare, wato ƙungiyar tace fina-finan Hausa ta kira shi, ta sa aka kama shi, aka kai shi gidan yari, aka rufe shi, kamar yadda Aminu J Town ɗin ya bayyana. Amma shi wannan da ya yi irin wannan bidiyo na baɗala, sai aka dakatar da shi na shekara ɗaya. To, uzuri da za mu ba wannan gurin tace fina-finai na farko shine mu ƙaddara cewa suna abin da ya kamata, mu ƙaddara, domin mu ba ma tare da su ta kowane ɓangare, ta ɓangaren fim, ta ɓangaren komai, domin menene? Wannan harka kwata-kwata haramtacciyar harka ne a addinin Musulunci, matuƙar mutum zai yi magana bisa ga adalci, dogaro da ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan wannan sun dakatar da shi shekara ɗaya, wancan sun kai shi kurkuku ya yi sati 1 ko sati 2, mu gane shi wancan content creator ne, shi kuma wannan harkan fim in yake, in ma yana content creator, shi wancan ba ɗan fim ba ne. Wanda mun ga abubuwa da su waɗannan masu tace fina-finan suke shiga, suke kutsawa, hatta abubuwan da ya shafi addini, abu na ilimi. Kaga waɗannan mutane da ba su da alaƙa da karatu na ta kusa ko ta nesa, amma wai su ce wai da a yi muƙabala su za su sa, ko kuma an yi muƙabala ba izinin su, ko wani abu makamancin haka. Saboda menene? Gwamnati ta ɗaure musu gindi. Saboda haka mu saurari saƙon Aminu J Town, daga bisani in akwai wani tsokaci zan yi tsokaci insha Allahu ta'ala.
Shi wannan an dakatar da shi ne saboda an gan shi yana runguman mace, yana tattaɓa mace. Shi kuma Mai Wushirya da ya laifi, gidan yari suka tura shi. Kaga wannan son kai ne karara. Wannan bawan Allah abin da ya kamata ya yi, saboda shi laifin shi double ne. Bayan taɓa jikin mace da ya yi a fili, kuma wannan matar matar jarumin cikin su ne Adam A Zango, ya kamata ko kara a masa. In ba a wa Adamu kara ba, a ɗan da ta haifa kara, shi Haidar ɗin, matsayin shi na ɗa namiji wanda ya fara mallakan hankalin kanshi, yau a ce mahaifiyar shi take wannan rayuwar, dole abu ne da zai filin babu daɗi. A matsayin shi na ɗan musulmi da ya samu tarbiyya na musulunci, ya san dokoki da rukunan musulunci. Shi wannan da aka tashi sai aka ce an dakatar da shi, wannan kamata ya yi a mai ɗaurin shekara 70 a gidan yari da taron tiriliyan 2. Amma ba a masa ko ɗaya ba, aka ce an dakatar da shi ne kawai zuwa wani lokaci. Amma shi Mai Wushirya, saboda ba shi da gata, bai da galihu, kun raina sa, da ya laifin da bai kai na wannan ba, tura shi gidan yari kuka yi da shi da wannan yarinya mai zubin mudun nabi. Wannan ba adalci ba ne. Ya kamata 'yan fim, in za ku yi wa Adamu kara, wannan baiwa Allah ku dakatar da ita a harkar fim na har abada. Saboda menene? Harkar fim abu ne wanda wasu suna ƙoƙarin kare mutuncinsu. Ita ba ta duba la'akari da cewa ita matar wani ne cikin 'yan fim ɗin nan. Ku dinga bata role ɗin da ya kamata ta dinga shiga na mutunci ko don darajar ɗanta. Akwai abubuwan da ya kamata a matsayinta na wanda ta taɓa aure ta aihu kuma ɗanta ya fara girma, ya kamata a same ta da wasu ɗabi'un da ba a samu sauran 'yan fim ɗin da shi ba. Sun fil misali, Jamila na Gudu ba tana da yaro ya girma ba, amma shi bai sai ga fim ɗin da maman shi take yi Jamila ya ce alatir ba, saboda ba ku ganin Jamila na irin wannan shirman. Dan Jamila na Gudu yanzu bai sai ga Jamila a fim ya ce yana Allah wadai da a nuna Jamila a ce matar shi ba, mamansa ba. Amma wannan baiwa Allah tana kuskure, tana da yaron da ya girma. Adamu da ta aure harkar fim ɗin ne yake yana kallon ta, ba zai ji daɗi ba. Ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, in ta zo akan uban kowa ka faɗa. Ya kamata yan Hausa fim, ba maganan a ba yarinyar nan suspension ba ne, a dakatar da ita a harkar fim na har abada ne kawai. In dai kuna da kara kuma za ku iya ma wannan mutumin naku kara, kamata ya ku dakatar da ita a fim na har abada, babu ita babu harkar fim. Yanzu mu ba gaji Fresh ba, ba ya saki matar shi yar Gombe ba. Kun san mutum nawa suke ganin yarinyar nan a ta musu? Yarinya ce killing, yarinya ce mai kyau, amma saboda kara da ganin cewa G Fresh namu ne, ba dan shegen da yasa yan TikTok ya je ya neme ta, saboda duk wanda ya neme ta ya mun ci gutsun uwarsa, saboda bai mana kara ba. Ya ku yan fim ba ku da kara ne? Ya mu muka fi ku kara ne? Ga abokan mu yan TikTok sai sakin matan suke, amma ba ma iya zuwa. Yawa kuke ba?
Ko da akwai kurakurai a cikin maganganun Aminu J Town, akwai gaskiya a ciki, ko mu ce akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Waɗannan mutane ba su da adalci, kai gaba ɗayansu ma ba a gina su akan adalci ba. Gaba ɗayansu ba a gina su akan adalci ba. Shi yasa za a yi ta bundun-bundun, a yi ta yin wasu abubuwa waɗanda suke kurakurai ne kai tsaye, kana gani ka san wannan abu ba daidai ba ne. Saboda haka jama'a, babu wani sassauci, babu wani sassauci. Idan mutum ya yi laifi kawai a hukunta shi. A tsarin hukuncin kuma da ake yi gaba ɗaya ba hukuncin Allah da manzansa ba.
Domin aka ce za a yi hukuncin Allah da manzonsa ne sallallahu alaihi wa sallama, gaba ɗaya rushe maɓarnatan za a yi. Saboda haka ba ma tare da wannan maɓarnata gaba ɗaya, ba ma tare da komai, duk abin da ya dangance su. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.